Bai daga cikin hikima yin ƙarya a wajen wa'azi, ko kuma goyon bayan ɓanna da sunan cewa ai hikima ne gobe za a yi, ko kuma sassabe gaskiya fuka-fukai da ƙafafuwa wace shine hikima, ko ƙin faɗin gaskiyar. Amma hikima shine sanya abu a daidai lokacin da ya dace a wajen. Ina fatan fahimci wannan abu. To yana buƙatar hikima annahi anil munkar, cewa ana buƙatar ka sa hikima a ciki ya za gabatar da al'amuran nan. Kaga wannan magana muke zanga-zanga, Allah saka malamai da alkhairi. Hayo ba wani malami da abin da zagi. Dr. Sani shi ka fi zagi akan wannan lamari. Wanda ya fara zage-zagen da magani sai gashi an kira shi an zauna, to an mai tambayoyi da kan shi gane cewa to fa in fa ta jagwale shine gaba-gaba a cikin ɗaukan ɗawainiya da sharrin zai biyo ba akan wannan lamari din. Da kan shi yaron ya fito ce to shi ya gane kuskuren shi, ba kuma da an ba shi kuɗi ba ne, shi ma ya janye. To kaga ba su fushi wa malaman, ina fatan fahimta. Domin in suka yi fushi to babu hikima a ciki kenan, ba kan kakewa ba, Allah kakewa. Sai ce wa zalika bi bayani darar al-murattabu alaihi, saboda za ka yi bayanin cutar wadda take akan mene, akan wannan mummunan aiki din. Misali da annabi ya ce da waccan mata da ta garzayo a guje za ta taya Ummu Salama mene, kukan mutuwa. Kuma hadisin ne ta tau daga ƙauye ne, ta ji an ce an wa Ummu Salama rasuwa, mijinta ya rasu, ta ce bari ta mata kara a zo a rashi dai a ta zuba kuka. Annabi ya tare ta hanya, ke ina za ki? Ta ce zan je kukan mutuwa, zan taya Ummu Salama. Annabi ce a'a, babu kyau, kake taya shedan ɓanna a gidan da Allah ya kore shi so biyu a gidan, domin wannan basari zaki kawo da kaza da kaza. Annabi ya ta mata dalilin hana ta wannan abun. To shine malam sai ce to hikima daga ciki shine bayanin mummunan abun da consequence da zai faru akan shi. Kun gane karatun? Yanzu ai kamar da muke magana ka zanga-zanga, ba mu cewa muka kan ai ba saboda muna da cewa za a ci nasara, saboda muna so ba ma son yara su matasa su ci nasara, ba haka ba ne fa. Da a ce muna da yaƙini ko da 80% cewa idan aka yi zanga-zanga za ta gyara Najeriya, mu za mu shiga gaba ma. Kun gane? Kai da muna da 70% cewa ita ce maslaha za a kawo, wallahi za mu shiga, za mu goyi bayanta. Amma su kansu ba su da ko 10% na cewa za a kawo maslaha din. Kun gane? To daga cikin hikima shi ne in ka faɗi lalu in karin munkari, to sai kai bayanin larurarsa. Misali yanzu mun magana istimna'i, ai ba amsa muka bayar kaɗai ba, sai muka ce ga matsala kaza yana kawo taɓuwar hankali, yana kawo mutuwar gaba, yana kawo kaza, yana kawo kaza. To wannan yana ga cikin hikimar da malam ke ishara akai. In ka faɗi mummunan aiki to sai ka faɗi kuma na farko musulmi dole da Allah ya haramta, na biyu kuma sai ya gane cewa akwai matsaloli. To wannan ya fi kusa da ya sa mutum ya anshi wannan abin da kake faɗa masa. Ba wa faɗa ka ce oho, in kun faɗa in an sa oho, in ba ku ansa ba babu da kyau, shikenan ka wuce. Ina fatan mun wuta ka da sai ka bayani. Allah samu dace.